A ce khalidina fiha abadan, khalidina fiha abada, har abada. To shine ila yawmiddin, wato iya dama abin da daman da aka ba shi da zai iya barnarsa a cikin duniya ne. To dama in an je lahira kan ai dama ranar ko da kowa zai girbi abin da ya shuka ne. Saboda haka shi da bai girbi, shi da ya shuka sharri, ya shiga ranar sakamako zai sa ran wannan ɗinsa, kayan kakansa, wato amfanin gonarsa, yaushe zai sa ran zai tsaye ga alheri? Abinda ka shuka shi za ka girba. In gero ka shuka, na tabbata ba ka shuka gero ka je ka girbi wannan, ka girbi dawa ba. Ba za ka shuka da masara ka je ka girbi shinkafa ba. Ba za ka girba alkama ka je ka girbi wani abu daban ba. Duk abin da ka shuka shine za ka girba. Saboda haka la'anta ta tabbata gare ka, ba za ta rabu da kai ba har zuwa ranar sakamako. Daga ranar ne kenan za a maka lissafin me ka aikata ma, sannan a baka abin da ka. Amma la'anta tana tare da kai.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. To Allah, shikenan, tunda dai ka yi fushi da ni, ka kore ni, to ka saurara mu, kada ka halaka ni, ka bar ni dai in zauna, kada ka kashe ni, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranan da za a tashe su din, wato yawmuddin din, alayka la'ata ila yawmiddin, har zuwa ranan, ya ce la'anta za tana tare da kai har zuwa ranar sakamako. Sai ce to Allah, ina roƙonka ni kuma ka mun jinkiri, ka bar ni, ka bani tsawon rai da tsawon rayuwa, kada ka kashe ni har zuwa ranan wannan yawmuddin din, yawma yub'asuna, ran da za a tashi halitta gabaki ɗaya. Kaga shi ba ta maganar tuba yake a yafe masa ba, a shi a ƙara ja masa lokaci saboda ya samu dama da zai ci gaba da barna, zai fara aikinsa na barna kuma ya ci gaba da yi.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Qala fa innaka min al-munzirin ila yawm al-waqt al-ma'lum. Sai Allah ya ce to shikenan, na yadda, na amsa, wato abin da ka roƙo, roƙonka na amsa, na yadda, amma ba iyaran da ka nema ba, ba iyayen da ka nema ba. Na yadda zan maka jinkiri, amma ba har zuwa ran da ka nema ba. Fa la sun qala fa innaka minal munzirin, zan saurara maka zuwa wani lokaci mai tsawo, amma lokacin da na ga dama, ba lokacin da kai ka zaba kanka kake so ba. Ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wata rana wacce take ranar tana nan a zaune a wurina, ina sane da ita, ba zuwa ran da ka nema ba, wato zuwa ran da duniya gaba ɗaya za ta tashi kenan.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. To yayi roƙo, an amsa roƙonsa. Maimakon yayi godiya, to zai faɗi, wato shi zai shirya ya ɗaura ɗamara ne na saɓawa Allah. To kaga can baya da yake ce mana alam ta ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawar, ko kuma can da yake cewa wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, cewa ka roƙi Allah, Allah ya maka abu, tun baka roƙa ba ya maka, kuma ka zo ka roƙa ya maka, to me ya kamata ka yi? Ka gode. To bai gode ba. Saboda haka wannan shine shugaban masu butulci. Quraisha, mutanen Makka, Da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta wata Alqur'ani, da kai da sahabbai da ku musulmi ƴan uwa da muke karanta wannan Qur'ani a wannan lokaci, kamar da muka faɗa, Qur'ani ya gama aikin sa kan sahabbai, yanzu akan mu yake aiki kuma da mu yake magana. Saboda haka ba ku ne farkon masu butulci ba, ko kuma sha mutanen Makka, ko kuma ƴan a nan a ko ina kuke, ba ku ne farkon masu butulci ba. Ga uban masu butulci nan, shugabansu shine Iblis, ga yadda muka yi da shi, in ji Allah. Fa innaka minal munzari ila yawmi waqtil ma'lum. Qala rabbi fa bima aghwaytani law zayyinanna lahum fil ardi. Ya Allah Ubangiji, tun da dai kuwa ka batar da ni, ka batar da ni, wato ka mun dalilin bata, wato ka san cewa wannan turbayar da ka gina ruɓaɓɓiyan nan, ka san cewa taurin kaina ba zai banni in rage tsawo, in kankan da kai har in mata sujjada ba, amma kuma ka sa ni abin da ba zai yiwu ba. Tunda kai ka san cewa ba zan yi ba, amma kuma ka sa ni, kenan ka nufi kenan ka batar da ni. Bima agwaita ni, to tunda kuwa ka batar da ni ya Allah, tunda da Annabi Adam bai zo ba, ai da wani abu bai bayyana ba, da ba halicci Annabi Adam ba, da sabon shaitan bai bayyana ba. Idan ana tare da shi ba san halinsa ba, shi Allah ya san halinsa, ya san abin da zai yi. Amma sai da lokaci yayi, sannan sai ya bayyana, kowa ya gane shi cewa shi dama mai girman kai ne. To da tun da ka san ba zan yi ba, to me yasa ka umurce ni in yi din? Saboda haka umurta ta in yi wannan abu na ƙi yi ba kuma ya tabbata iliminka cewa ba zan yi din ba, kenan kai ne kai mun dalili ka batar da ni na bata. Rabbi ma gota ni, tun da ka batar da ni ya Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi. To ni ko wallahi na ɗauki alƙawari wa kaina, zan la fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, zan ƙawata musu kayan ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya, wala umanniyannahum wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falaybattikunna adhana al'an'ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ulaika ma'awahum jahannam. Tun da ne ni ko Allah ka batar da ni, to wallahi sun shiga uku. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Qala akhruj minha mad'uman madhura laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Tun da ya tabbatar da ni Allah, to ni ko na dafa kai na alƙawari. Ba ba ta lau zayyana lahum fil ardi, zan ƙawata musu kayan ƙyale-ƙyale da kayan daɗi na duniya, na rayuwar duniya, in mantar da su lahira, in ce musu lahira ƙarya ce. Walau mu yanna ajma'in, ni ba kuma yanda ka batar da ni gaba ɗayansu, dan wannan bayan da ka gina duk ƴaƴansa ba ko ɗaya da zai rage, dukkan su sai na halaka su. Shine Allah yake ce mana a cikin suratul Fatir, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwan. Shaytan maƙiyinku ne. A karatunmu na baya mun faɗa cewa inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo da labari, in ji Allah, to ku yi bincike. Bai ce fa kai watsi da shi ba. Fasiki ya ce kuma kai bincike, ba fa mai gaskiya ba, a'a, fasiki. Idan mutum banza ya kawo maka labari, to ka yi bincike, bai ce ka yi watsi da labarinsa ba. To idan mai gaskiya ne kuma ya kawo maka labari fa, balle kuma mai gaskiyar nan a ce Allah ne azdaqul qa'ilina, shine yafi kowa gaskiya, ya ce maka wane makiyinka ne, me kake jira?
Shaidan Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shi shaidan makiyin ku ne, in ji Allah, in ji Allah. Yace ku ƴan adam, shaidan makiyin ku ne, ku ma ku daura ɗamaran gaba da shi, in ji Allah. To ta kai ga shaidan saboda gaban da yake da ɗan adam, wata rana wani dattijo ya fito cikin ruwa, ana ruwan sama, zai je masallaci. Ana ruwa sai saboda ruwan sama, ƙarfin ruwan, sai wannan dattijon nan sai ya zame, laka sai ta ɗebe shi, santsi ya ɗebe shi, sai ya faɗi. Da ya faɗi, yana shirin zai tashi, sai ga wani ƙaƙƙarfan saurayi a kan shi, sai ce baba sannu, baba sannu sannu, ina ce baka ji ciwo ba, sannu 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 kaji, sannu, ina ce baka ji ciwo ba, sannu kaji baba, sannu baba, bai daga ka baba. Sai ce a ka bari, kai waye ne? Ai ban san ka ba. Ya ce baba a kawai bawan Allah na zo kawai in ka ba gudunmawa, in ka ma ɗauki ne. A ban san ka ba, ba ruwana da kai, ka tafi, zan tashi da kaina zan tafi. Haba baba haba. Ya ta masa magiya dai, ya ce sai ka gaya mun kai waye. Ya ce to baba ai mai sauƙi ne ka san ni ko ni waye ne, ai ni ɗanka ne, taimakon ka zan yi, amma ka yadda daga kama ne, in mun je sai in gaya maka ko ni waye ne, in raka ka ɗin ba na so ka ƙara faɗuwa, kada wani abu ya same ka, tunda ya yi sa'a baka ji ciwo ba. Shi kenan dattijo ya miƙa masa hannu, sai ya kama hannun shi ya ɗaga shi. Suka tafi, ya je kai shi masallaci, sai ce yawa baba, to sannu baba, Allah ya kiyaye, gashi ai an iso lafiya shikenan. Ya kama hanya zai tafi, sai tsoho ya ce mishi, dattijo ya ce mishi, ah saurayi, ka ce in mun zo za ka gaya mun kai waye ne, baka gaya mun ba kuma za ka tafi. Sai ce eh haka lalle haka kai, lalle haka eh ai ya ce ai iblis ne ai. Yace iblis kuma, iblis din ya kuma kai ne kake raka mutane masallaci? Sai ce ƙwarai ku abun kan da daure kai da mamaki, a ce iblis ya raka mai zuwa masallaci, ya raka shi masallaci. Wato abun da ya faru, kaga na rako ka masallaci, lokacin da ka faɗi nan, da ka faɗi ɗin nan, da ka zame ka faɗi, albarkacin faɗuwan da ka yi nan, sai Allah ya dubi rabin garin gaba ɗaya sai musu gafara. To shi ne na ji tsoron kada ka ƙara faɗuwa, sauran ma musu gafara. Shi yasa na rako ka masallaci, ka ji da biyu. Wata rakuwa wani malami wato ya shahara da amana, ya shahara da amana, kowa ya san shi da amana, mai mutunci. Saboda haka ana kai masa ajiyan kuɗi da duk abubuwan da ake tsoron salwantansu masu kima. Sai wani mutum ya kawo masa ajiyan kuɗi masu yawan gaske. Bayan kwanaki sai shi mai kuɗin nan sai ya dawo, sai ce masa, za ta malam, ajiyan nan ce da na kawo ta abu kaza da kaza da kaza, kuɗi masu yawan kaza ɗin nan da na kawo lokaci kaza, shine na zo in karɓa. Sai bawan Allah nan sai shiga mugun tashin hankali, ya rasa inda ya sa ajiyar nan. Shi ne dama ba magana ya salwantar da ita, bai salwantar da ita ba, tana nan, amma ya manta inda ya ajiye ta. Sai ce mai kaya, mai kuɗi ya ce da Allah ka yi haƙuri, wallahi ajiyan kan nan ba ta kusa, na kai ta nesa, ban san za ka neme ta da wuri ba, na kai ta nesa, amma dai gobe ka dawo insha Allah, kafin nan zan sa a ɗauko ta. Sai ya tafi. Mutumin ne shiga tashin hankalin da ba ka zato, sai kai kuka wajen wani malami.
Ya ce Allah gata malam, wallahi tallahi gashi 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 ga halin da ya samu kaina ciki yau. To mutum da in ya dawo gobe wallahi ban san inda zan sa kaina ba. Haka ya ce, haka haka ne ya ce. To in dai kana so ka gano inda kai wannan ajiyan, to ka je yau ka yi alola bayan sallan isha'i da dare, ka yi raka 100. In ka yi raka 100 insha Allah wannan ajiyar za ta dawo. Sai da dare ya tashi ya yi alola, sai tashi sai kabbara, ya yi raka ta farko, ya yi ta biyu, ya sallame. Sai tashi sai kawo raka ta uku. Yana cikin raka ta uku sai ya tuna inda ya je ajiyar. Shi nan sai lallaba dai sai karasa raka wannan rukunin, wato raka ta biyu ta sallama ta biyu din, raka huɗu kenan. To sai dawo da safe wajen malam, ya zo ya yi godiya. Ya ce kai, ya ce malam, ya ce aikin nan da ka bani, kai Allah saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Wallahi ai wato gata malam, ai ina raka'a ta biyu, ina na idan da raka'a ta biyu, na shiga raka'a ta uku kenan, ban ƙarasa raka'a ta uku ma balle in ƙara sallama ta biyu. Wallahi kawai sai in tuna da inda na yi ajiyan. Kai aikin kan nan malam, masha Allah ba magana. Sai ce masa, ya ce ka san abin da ya sa ka manta kayan nan inda ka je kayan kuɗin nan? Ya ce shaidan ne yake so ya ɓata maka suna, tunda ka shahara da amana, to shine shaidan yake so ya ɓata maka suna. Wannan mutumin da ya kawo maka ajiya ya zo ajiyarsa ba a gani ba, ya je a yi ta zagin ka a gari, ashe ƙarya ne, ashe kai dama macuci ne, asirin ka ya tono cewa ashe da ake cewa kana da amana, ashe ƙarya ce, kai ba mai amana ba ne, gashi ka ci amanan wane. Shine ya mantar da kai inda ka ajiye wannan kuɗin. Ya ce to da ka zo na baka raka'a 100, ka je ka yi raka'a 100, da ka je ka yi raka'a biyu, ka yi niyyar cewa raka'a 100 nan za ka yi, sai ya ga asara ya barka ka ƙara sauran raka'a 100. Ya ce da ya barka ta wannan raka'a 100 da wannan asaran, gara wannan ƙaramin asara, gara ƙaramin asara ya ɓata maka, cewa ya ɓata maka suna ɗin, ya haƙura da ɓata maka sunan da ya barka ka yi raka'a 100. To saboda haka jama'a, wallahi mu yi hattara, wallahi kada mu biyo shaiɗan, kada mu biyo shaiɗan. Wala fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Duniyan nan ba wata aba bace, ba wata aba tsaya bace, kwanan nan za ta wuce. Kaga mai gidanka ya tafi, kaga babanka ya tafi, sarkin garinku ya tafi, shugaban ƙasanku ya tafi, gwamnanku ya tafi, sanatanku ya tafi, mai kuɗin garinku ya tafi, waye na banza da na kirki duk sun tafi, ba wanda ya rage. To don me zaka tsaya kana yaudaran kanka, kana ɓata kanka, kana ɓata rayuwanka a banza? Saboda kai tanadi da Allah yake cewa ya lazima matakullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kai wa kanka tanadi, kai wa kanka qiyamul laili na abun da zaka girba a gobe ranar tashin kiyama. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Law zayyana lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Zan kawo musu abubuwa na jan rai a bayan ƙasa, bata musu tarbiyya. Wasu abubuwa ga sun dai muna gani yanzu, abubuwan da suke faruwa da social media nan da abubuwa, yara sun zama yanzu ba wanda ke da control akan yaransa. Ga sunan dai, in kai wa'azi yanzu, in kai nasiha, a ci sunanka mai sa ido, ko sunanka sa'ida ko sa'idinawa, ko sunanka mai shishigi, ko sunanka mai shishigi. Magana amru bil ma'rufi da nahyu anil munkari an yi watsi da shi. Wanda kuma Allah ya gaya mana yadda yayi da Yahuda, ya tsine Yahuda saboda sun yi watsi da umarni da aikin kirki, sun yi watsi da hana ayyukan banza. Kowa yayi abin da ya ga dama, ko kowa tashi da fice shi. Sai ga an ce ai kabarin mu ba ɗayan da kai ba, ko kuma kabarin ku ba ɗaya ba ne, ko kuma ina ruwanka da shi. To ana ganin musibu suna faruwa. Allah yana cewa wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan. Ku ji tsoron fitinar da za ta zo, in ta sauko ba za ta keɓanci masu laifi kaɗai ba, kowa da kowa za ta taɓa. Shine Maulana Shehu yake ba da misali kullum cewa to ana zaune ne a cikin ɗaki ko a cikin rumfa da mai turare da mai gyambo, da mai turare da mai gyambo. Idan iska ta bugo ta wajen mai turare, to duk wanda suke cikin wannan rumfan sai su ji, sai wannan iskan sai ta buɗe su da kamshi. Idan kuma iska ta juya ta sake bugowa wajen mai gulandu kuma mai gyambo kai, to kuma gaba ɗaya wannan iskan za ta buɗe kuma su waɗannan mutane da suke cikin wannan rumfa, ta buɗe su da wari da ɗoyi. Kowa yana cin albarkacin ɗan uwan shi. Kamar yadda hadisi ya gaya mana na zama da mai turare, zama da mutumin kirki da zama da mutumin banza. Zama da mutumin kirki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce zama da mutumin kirki kamar zama ne da mai turare, ko ka sayi turare ko ya shafa maka kyauta, ko kuma zama a shagon shi kawai ya ishe ka. In dai abokin da mai sai da turare ne, kullum kana zuwa majalisar ka ce wajen zaman shi, ko ya shafa ma ko bai shafa maka ba, to duk inda ka je za a ji kamshin turare. Kamar yadda mai kifi, mai sai da kifi, duk inda ya je za a ji warin kifi tare da shi, ko bai ɗauko tallan kifin ba. To haka shine zama da mutumin kirki. Zama da mutumin banza kuma shine ya ce kamar zama da makeri ne, ko ya ƙona ka, ko ya ƙona ma riga, ko kuma aƙalla dai kam yadda aka ji ƙanshin turare, kuma duk inda ka je za a ji kana ƙarnin, kana warin ƙarfe, bakin ƙarfe, kai ko ba makeri ba. To shine ya sake buga mana misali a wani hadisi, ya ce misalin mutane da suke duniya yanzu, kaman duniyan nan gaba ɗaya, gaba ɗaya duniyan nan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar jirgin ruwa ne. Kamar jirgin ruwa ne, mutane suke tafi a cikin jirgin ruwa, daga wata ƙasa za su je wata ƙasa, za su tsallaka gaba zuwa wancan gaba. Amma jirgin ruwan nan hawa biyu gare shi. Wanda suke ƙasa, saboda jirgin ya riga ya kere su, ba yadda za su ɗibi ruwa na kogin nan su yi amfani da shi sun bukaci ruwa. To sai dai su yi amfani da mutanen nan na sama wanda suke rufi. Da Allah ku ɗebo mana ruwa, to su ne suke da guga, su za su zura guga, sai su ɗebo ruwa, su ɗebo ruwan daga can, sai su, in sun jawo ruwan, sai su sake miƙa musu a ciki. Sai abun yayi yawa, suka ce, "Ah, shin kan wannan mutanen fa mun matsa musu, wallahi muna shiga hakkinsu. Abu kaɗan mu ce a miƙo mana ruwa, abu kaɗan mu ce a miƙo mana ruwa, abu kaɗan mu ce a miƙo mana ruwa, wai shin su kan bayinmu ne? Ai ya kamata mu ba su su huta. Ai mun fi su kusa da ruwan nan. Don me za mu yi wahal da su in za mu nemi ruwa sai sun ɗebo mana? Saboda haka kawai mu ƙula jirgin nan, tunda mun fi su kusa da ruwan. Mu huta sa su suna ɗebo mana ruwa suna miƙo mana. Mu huda ɓangaren mu ɗin, mu ɗan huda wani waje yadda ruwa zai ga shigo mana. In mu buƙaci ruwa kawai mu riƙa amfani da ruwan mu, ba sai mun wahalashe su ba." Ya kake ganin wannan shawara? Ta yi? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya rage ga su da wannan sun shawaran su yanzu. To ya rage ga su na sama da ake cewa kada a wahalshe su. Shawara ta rage nasu. Ko su zaɓi wahalshe su da za a yi ta yi suna miƙo ruwa, ko Ko kuma su zaɓi huda jirgi ruwa ya shigo. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan suka kama hannayensu suka hana su da ƙarfin tsiya, ko da da doke-doke ne, su riƙe su ko su ɗaure su ne ma, su hana su fasa wannan jirgin, duk da wai sauƙi suke nema musu. To ya fi musu sauƙi da su bar su su yi wannan aika-aika ɗin da za su. Don in suka ba su, to dukansu ne za su halaka. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali, ya ce to misalin mutanen da suke hana aikin asha da kuma suke umarni da aikin alheri. Saboda haka idan ka bar masu asha suna asha, kace kai ba ruwanka, to wallahi da ruwanka, kuma kana ciki tsolo tsomo tsomo. Ba yadda za a ce gari ana tashin hankali, ana kashe-kashe, ana kone-kone, kai saboda kana da katotuwar katanga da waya a sama da katon gate na caka ne suke ce mishi ko? Ka ja gate ɗinka ka ruwe, saboda ba ƙarfin da ya isa ya rusa maka katanga, ba ƙarfin da ya isa ya ɓalla maka gate ya shigo gida. Saboda haka gari su mutu, kai kawo kai dai kana zaune lafiya. Ina ka ga zaman lafiya? Muƙaddara kana da abincin shekara a cikin gidan naka, ina ka ga zaman lafiya? Eh, za ka yi bacci? Ai ka yi wa kanka prison, ai ka gina kanka prison. To shine halin ka samu kanmu a ciki. Saboda haka dole ne ko rai zai ɓaci a gaya mutane gaskiya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya gane abu mara kyau, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ne ya hana da hannunsa. In ya hana da hannu ya ƙi hannuwa, to dole ne ya hana da bakinsa. In ya hana da baki ya ƙi hannuwa, to dole ya ƙi wannan abun a ran shi. In bai ƙi wannan abun a ran shi ba kuma, to ya lalace, ya zama tare da waɗancan mutanen kenan, wanda Allah ke gaya mana kisa su a cikin suratul Araf. Wa qala ummatu min lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'adatu ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ko kuma da yake cewa lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisanin Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahuna 'an munkarin fa'alu. Allah ya ce ya la'ance Yahudawa, ya la'ance su. Allah wani ya ce me suka yi? Allah ya ce mutane masu ta'addanci, ko mutane ne wanda suna ganin wani yana aikin banza ba za su hana shi ba, ba su hana junansu aikin banza. Allah ya ce wa qad nuzila alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya ce na riga na gaya muku, na riga na gaya muku, ba so ɗaya ba so uku ba, ba so 10 ba, an iza sami'tum ayati la yukfaru biha, in kun ji ana izgili, ana kafircewa ayoyin Allah, ana saba Allah a wuri, ana abubuwa na haram wanda shari'a ta haramta, fala taqudu ma, wannan wajen ba wajen zaman ku ba ne, kada ku kuskura ku zauna a wurin, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ka wuce har sai an daina wannan zancen, an shigo wani zancen kuna, in ya kama dole ka dawo sai ka dawo. In kuma ka ƙi, in ji Allah, innakum idan mithluhum, to kun zama daidai da waɗannan mutane masu aika aika din. To da wannan hujjar, da wannan aya, sai da Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, wanda aka fi sani da khamisul khulafa rashidin, da wannan aya ya kafa hujja, aka kawo masa 'yan giya, aka je gidan giya aka kawo mutane, sai ana ce masa a wane ya sha, wane bai sha ba, wane ya sha, wane bai sha ba, ce ba wanda ya sha ba, wanda bai sha ba. Ina ce a wajen duka tare aka kawo su, Aka ce tare aka kamo su, a waje ɗaya kamo su. Ya ce to ba wani binciken a sun sana bakin wane ya sha ko a yi zance da shi a ji yana sambatu. A'a, in dai a waje ɗaya ko kamo su, to hukuncin su ɗaya ne. Gaba ɗaya ya zane su. Na wanda ya sha giya bulalarsa ba tafi wanda bai sha giya yawa ba. Shine ya kafa hujja da wannan ayan, وقد نزل عليكم في كتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. To abubuwan da suke samun mu a wannan zamani, wallahi idan mutum ya buga Qur'ani ya ce waɗannan abubuwa na shaidanci su ne suka ja mana duk bala'in da muke ciki, wallahi tallahi bai zai kafara ba. Saboda kullum ana gaya mana ko waɗansu kafirai abin da suka yi wa abubuwan da suka shahara da shi na sabon Allah, akan wannan ne Allah yake kifar da su, yake halaka su, yake musu ruwan wuta, yake musu ambaliyar ruwa, yake musu ruwan duwatsu, yake tufana, yake kifar da su. To ba abin da ba a yi yanzu. Duk wannan abubuwan ba abin da ba ma yi. Kuma ka ce kana neman zaman lafiya? Sace-sacen mutane da a ɗiban parts na mutane, ba abin da ba a yi. Kuma ka ce kana neman zaman lafiya? Baka neman zaman lafiya. Wa anna bi ardikum salama, ina ka ga zaman lafiya a ƙasarka? To shi yasa kullum muke ƙarfafa ƴan uwa cewa ci gaba da istighfari, a yawaita istighfari, a yawaita istighfari, a yawaita kuma ga Allah. Kuma shine misalin cewa waɗansu akwai masu gembu, akwai masu turare ɗin, don ma akwai masu karatun Qur'ani, yara da ƙanana masu karatun Qur'ani, alamomi da yawa masu karatun Qur'ani da masu yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. In ka buga lissafi misali Tijjanawa da suke Najeriya kawai, yanda ake kiyasi misali an ce miliyan 50 ko fiye da haka misali, to ka buga miliyan 50 ɗin nan istighfari kafa 300, istighfari 230 da 30 a kowace rana, 230 so miliyan 50, nawa za ka samu? Ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, hailala so 300 so miliyan 50, nawa ka samu? Salatin annabi 262, wannan na dole dole fa, banda wanda wannan na dole wanda ke rubuce dole sai ka yi, a ce so miliyan 50 ko fiye da miliyan 50. Shine Allah ke cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da kuka na musiba, Allah ya ce ku ne kuke kwakulo musibar da kanku, don ma Allah yana yafe da yawa ne. To albarkacin waɗannan ɗin ne abubuwa da ake na alherai Allah yake yafe da yawa ne. To illa ibadaka.
إلا عبادك.
Saboda haka dole ne a gyara halaye, a gyara mu'amala, a gyara zukata, a wanke zukata, a gyara mu'amala tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa, tsakanin musulmi da musulmi. Duk wanda baya ɗariƙa yayi ƙoƙari ya karɓa, ita ce ribarka a wannan duniya. To shine cewa kana cewa Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cika da imani. To da baki ne zaka cika da imani ko da aiki? Allah sa mu cika da imani, to wata anya ka ɗauko, wata bi sabila man anaba ilayya. Tunda ka cika su ka cika da imani, to ga hanya masu cika da imani, ka bi ta. Amma ba da baki zaka ce Allah sa mu cika da imani. Sai ka bi hanyar masu cikawa da imani, ka kama waliyai bayin Allah, ka kama ɗariƙar su, to shine ka ɗauko hanyar cika da imani, sai kai ta addu'a kuma Allah ya ɗauki rayuwanka a kai. Dole a gyara mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa addinu al-mu'amala, yana ta bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. To wani bayahude yake cewa shi duk wa'azin da aka yi na addini, duk wa'azin da yake ji, ba wa'azin duk bai masa amfani ba. Amma wani makwabcinsa shi kaɗai ya masa wa'azi ya sa ya musulunta. Wa'azin kuma a aikace, ba wa'azi na jan aya Da jan hadisai da buga misalai ba. Wani sufi ne yana da shanu, shanun nan yake tatsan nononsu ya sayar yake rayuwa, su ne rayuwarsa, kamar Bafulatan. To wata ran ya fita sai ya dawo, sai ya ga shanunsa suna kiwo a gonan makwabcinsa, makwabcinsa nan kuma ba musulmi ba ne ba Yahude ne. Sai da sassafe sai ya zo sai ya buga masa ƙofa. Ya buɗe ƙofa ya ce, wane lafiya lafiya kai ne? Ya ce mene? Ya ce a madararka ce na kawo maka. Ya ce madara ba ni ba ne, ani ban aika zan sayi madara ba, aika ina neman madara ba, ba ni ba ne, ba na ba tawa bace, ba ni ba ne. Sai ce eh ai na sani. Ya ce madararka ce. Ya ce to gari ya? Ya ce jiya ne na fita na dawo sai na ga shanuna suna kiwo a cikin gonarka. To wannan madaran ciyawa kai da suka ci na gonarka na ɗebo maka na kama. Saboda haka zan ci gaba da kawo maka madara har sai lokacin da na tabbatar cewa sun kashe wannan ciyawa da suka ci ta gonarka. Yace to shi wannan dalilin da yasa ya musulunta kenan, amma duk wa'azin musulunci bai masa amfani ba. Saboda haka dole ne mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu. Lahu yanahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin.
إلا عبادك.
Sai ya ce sai dai bayinka, Allah ya kiyaye mu sharrin shaitan.
آمين.
Amma bai ƙoƙari ma mu yaƙe shi da yawan a'udhu billahi. Fa in ma yanzakannaka min shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Ayoyin ko ba masu daɗi ba ne.
قال هذا صراط.
Ya tsaye da mu ba yan minti 2 saboda ayoyi masu zafi ne wannan. Illa ibadaka minhum al-mukhlasin.
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
To ko mu tsaya illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Nace ko mu tsaya a wajen, na ga suna da tsawo ayoyin, gobe sai a karasa. To alhamdulillah, illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Shi ma shedan ya ce to duka zan halakar da duka ƴaƴan Annabi Adamu, amma sai dai waɗanda ka keɓance su, ka kiyaye su da kiyayewarka, su ne kawai ba zan iya halakar da su ba, amma dukan sai na halakar da su, na yi fata-fata da su, da wadulan nan sai na yi kata-kata da su, sai na lalata su. Allah kiyaye mu sharrin shaitan.
آمين.
Muna gobe ne da insha Allah rufe karatu, kuma Maulana Shehu ya aiko da sako na gaisuwa daga kowan mu gaba ɗaya, da godiya da kuma jinjina na wannan jajircewa da aka tsaya aka saurari wannan karatu kamar yadda aka saba. Kuma muna ƙara dai ba ko junan mu haƙuri cewa hankali ya ba zuciya shawara, kamar yadda zuciya ba ta son shan magani, hankali yake ba ta shawara ta sha magani. Yanzu ma hankali ya gaya wa zuciya cewa shehi ba shehin bara ba ne, ba na bara waccan ba ne, ba na shekara 10 da suka wuce ba ne. Saboda haka da a ce zai zo mu gan shi yadda muke ganin talabijin, ba miƙa hannu, ba gaisuwa, ba jan riga, ba jan carbi, mu gan shi ka ce alhamdulillah, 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 to da abin zai zama da sauƙi. Amma likitoci sun ce a daina matsa masa, a rage mutane su rage matsa masa, yanzu ba abin da ke buƙata kamar hutu. Amma dai ya aiko da gaisuwa, kuma insha Allah gobe za a ji cikakken sakonsa gaba ɗaya gare mu insha Allah. Allah ƙara masa lafiya.
آمين.
Akwai masu neman kaban dariƙa. To masu kaban dariƙa, kamar yadda kullum shi yake faɗa, sharuɗa ne guda suna da yawa, amma muhimman guda 7 ne, kuma ba dole ba ne, kamar shiga soja ne, sai mutum ya zo neman soja zai shiga, ba za a sa shi dole ba, amma in ya shiga sai kuma dole bi dokan gidan soja, ba yadda yake so zai yi ba. To shine za a ga mutum sharuɗa, in zai iya ya ɗauka, in bai zai iya ba sai ya aje. Na farko mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, to ba zai daina ba, kamar yadda ba zai bar sallah ba, saboda yadda muka faɗa cewa hanyar masu cikawa da imani, Kada cewa Allah sa mu cika da imanin ka ya zama da baki, to ka yi a aikace, shine ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Na biyu, in an shiga ɗariƙar Tijjaniya ita kaɗai ake ba haɗa da ta ɗariƙa. Shehu Tijjani ɗariƙa 12 yake yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duka ya ajiye ya riƙe wannan ita kaɗai. Na uku, ba a ziyartar waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, amma ana son su, ana girmama su, ana musu addu'a. Na huɗu, za a kula da sallah cikin jama'a. Na biyar, za a kula da haƙƙin iyaye, za musu biyayya. Na shida, jami'in wazifa da jami'in zikirin juma'a. Na bakwai, ba shan taba. Duk wanda ya ji wannan sharaɗi, insha Allah na bashi ɗariƙar Tijjaniya da izinin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da izinin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In ya karɓi wannan sharuɗa, na bashi ɗariƙar Shehu Tijjani da izinin Shehu Tijjani, sai ya samu mukaddamin su ya koya masa yadda ake lazumi da wazifa da zikirin juma'a. Allah ya riƙa. To alhamdulillah, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya biya bukatun masu neman addu'a. Allah ka bi sallolin, Allah ka bi azumin, Allah ka bi ibadun baki ɗaya. Allah ya sa mu cikin intantun bayin sa ƙarshen wannan wata. Masu bukatu, Allah ya san bukatu manya-manya da ƙanana da na kusa da na nesa da wanda muka tuna da wanda muka mance da wanda muke ambata da wanda muke boyewa. Allah biya san bukatun, Allah biya mu bukatun. Magabatan mu Allah ya ji kansu, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Magabatan mu Allah ya ji kansu, in ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani. Walau sai da su mu Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana, Allah faranta masa, ya faranta masoyansa. Allah ya sa rayuwar mu da shi ta amfani mu duniya da lahira. Allah zo da ƙasar mu lafiya, Allah ya yi mana dukkan fitinu da musibu, Allah ya gyara mana tattalin arzikin mu, Allah ya yi mana tsadan kaya da tsadan abinci da tsadan rayuwa. Allah zo da ƙasar mu lafiya. Fatiha da salatu Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alright.